Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wannan ranaku na Idil Gadir da muke ciki, za ga malamai, musamman ma na Ahlus Sunna, za ga suna cewa ai manzo Allah bai naɗa magaji ba ko bai yi wasiya ba. Wanda wannan magana abu ne mai ban mamaki. Wanda in muna karanta sirar manzo Allah, za a gane cewa manzo Allah hatta yaƙi in za a je sai ya naɗa wani wanda zai tsaya matakin inda yake. Wato bai tafiya hatta yaƙi ko wani abu ko wani tafiya zuwa wani waje face ya naɗa wakilinsa a wannan gari. Hatta hadisin da suke cewa na wanda yake cewa anta bi minni bi manzilati Haruna Musa, yake ce ma Ali misalin ka kamar Haruna da Musa. In suna so su yi tawilin hadisin su ɗan yi kwana-kwana, za ga suna cewa ai manzo Allah ya aza Imam Ali ne a wannan matsayin sai ya je yaƙi. Da haka kaga manzo Allah bai bar mutane kara zube. To ta sa ce manzo Allah da in zai je yaƙi bai bar mutane kara zube, amma a ce kuma in zai da zai wafati sai ba mutane kara zube, bai wasiya ba. Sannan kuma hadisai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda hadisai ne mutawatirai a littafin Ahlus Sunna, wanda suka ce manzo Allah ya sallallahu alaihi wasallam yake cewa man mata wa lam yusi mata maitata jahiliya. Duk wanda ya mutu bai yi wasiya ba, in ya mutu ya yi mutuwan jahiliya. To ta manzo Allah ya ce wanda ya mutu bai yi wasiya ba ya mutuwan jahiliya, shi kuma manzo Allah wa iyaz billah a ce ya yi mutuwan jahiliya kenan saboda bai yi wasiya ba, kamar yadda ku suke faɗa. Na ɗaya kenan. Sannan akwai hadisin manzo Allah da yake cewa li kulli nabiyyin wasiyyu wa warisu wa khalifatu. Ya ce kowane manzo Allah yana da wasiyu, yana da khalwa magaji, yana kuma da khalifa. Ya cewa fa wasi wa wasi wa khalifati wa warisi Ali bin Abi Talib. Shi ya ce wasiyi na kuma khalifa na kuma wa mai gado na shine Ali bin Abi Talib. Wannan hadisi ne mutawatir. Sannan akwai hadisai ma, hatta hadisi man kuntu maula, wanda suke tawilin shi, da mutum zai tawilin shi zaka ba zai bashi abin da yake buƙata ba. Saboda hatta Khalifa Umar bin Khattab ya tabbatar da cewa Ali wannan matsayin da aka bashi, an bashi na matsayin mai magajin manzon Allah. Saboda Khalifa Umar bin Khattab yake cewa bakh bakh ya ibn Abi Talib, asbahata maulaya wa maula kulli muslimin wa muslima wa ada rasulullah. Ka waye gari ka zama maulan mu kuma maulan dukkan musulmi bayan manzon Allah. Kaga shi ya san me ake nufi da ma'anar maula ɗin. Sannan yanayin lokacin da aka yi abin nan, mun duba mutane ne an yi hajji ma ana komawa, manzon Allah ya ce kowa ya dawo, kowa ya dawo. Mutane sun kama hanyar garuruwansu, kamar yanzu ne a ce an yi taro kamar maulidin ƙasa da ake na ɗariƙa. Bayan an yi, sai kowa ya kama hanyar, wasu ‘yan Katsina har sun kai Kaduna, ‘yan Lagos har sun kai, a misali Abuja aka yi masalan, ‘yan Lagos har sun kai Lokoja masalan, sai ‘yan kaza duk an yi nisa. Sai a ce Dahiru Bauchi misali, a ce marigayi shi ke jagoranta, ya ce duk wanda ya wuce ya dawo. To ka san magana ne muhimmi. To haka sahabbai duk sun wawwatse, manzo Allah ya ce kowa ya dawo, ya dawo. Sannan manzo Allah ya yi jawabi. Ba kawai manzo Allah yana hawa munbari ne ya ce man kuntu maula fa haza Ali maula ba. San da ya yi jawabi, ya yi bayani a ce ban umurce ku da sallah ba? Shin ban umurce ku da azumi ba? Shin ban umurce ku da kyakkyawa umurni kyakkyawa ba? San da manzo Allah ya jero abubuwa, su sahabbai suna cewa bala bala, haƙiƙa kai. Sannan ya ce alastu aula bil mu'minina min anfusihim? Shin ba ni ne na fi zama aula, na fi cancanta ga musulmi akan kawo kansu ba? Sannan suka ce eh. Sannan ya ce to man kuntu maulahu, sai bai ce fa Aliyu maulahu, ya ce fa haza, wannan Ali maulahu, wanda na kasance maulansa. In aboki manzo Allah yake nufi, to dama kuma manzo Allah yana da abokanai ne. Manzo Allah ya ce to mun kun wanda na kasance shugabansa, Ali shugabansa ne. Sannan sai ya addu'a ya ce Allahumma wali man walahu, duk wanda ya bi Ali, Allah subhanahu wataala ka zama to gatansa, wa adi man adahu, sannan ka ki duk wanda ya ki Ali, wansu man nasara, ka taimaki wanda ya taimake shi, wa zulman kazalau, kai kaskantar da wanda ya kaskantar da shi. To duk wannan abu ya ce manzo Allah ya tara ni, ba yana nufin wasiya ba ne. Sannan me yasa aka hana manzo Allah abu rubutu lokacin da zai wafati? An san menene. Kuma Imam Ali, su a littafan suna duk malamai sai ta Imam Ali bai Imam Abubakar bai'a ba. Wani su wani suka ce he daga baya. To me yasa bai bai'a ba? Sai suka ce Imam Ali ya ce shi yana ganin shi ya fi cancanta. In wancan maganan ba haka ba ne, ya wannan maganan kuma zai zo sabuwa? Baban Khalifa Abubakar, wato Ibn Abu Quhafa, shi da kanshi ya nuna cewa Imam Ali ne wannan khalifa. Duk wannan bayani suna cikin littafan sunna, amma sai aka kule mutane ake cewa wai wal kafu ko amma shajara bainahum, wato da kama bari akan abin da ya gudana tsakanin sahabbai. Wannan babu ya saba ma addinin musulunci. Hatta a Qur'ani zamu ga cewa Allah ya yi magana akan al'umma, ya yi magana akan Banu Isra'ila, ya yi magana akan mabiya Musa, sunan Banu Isra'ila, ya yi magana akan Annabi Ibrahim, Annabi Luqman, duk ya yi magana akan annabawa. Da a ce in mutane in abu ya wuce ba a magana akan shi, da Qur'ani babu tarihi a ciki. Amma za mu ga akwai tarihin annabawa, sirar annabawa ta a cikin Alƙur'ani. Da haka magana nan za mu Za mu faɗa cewa haƙƙi ne na Imam Ali. Sannan magana na biyu kuma da ake kawo a matsayin shubha, sai a dinga cewa to ai in an ce yanzu Imam Ali ne khalifa, to an riga an sa ayi Abubakar, to yanzu ya za a yi? Haba, ba fa mulki ba ne ake, khalifancin nan ba mulki ba ne, wasiya ce ta manzo Allah, kuma hukunce hukuncen addini aka ce mu karɓa. To ko da bai zama khalifan ko ba an ƙwace masa mansabinsa, to amma me yana da fiqhunsa. Imam Ali yana da duk sahabbai, Imam Ali ne kaɗai yake da littafi, yake da fiqhu, yake da kuma. Imam Ali yana da fiqhun sa, yana da littafin sa. Dan za mu ga shi ne wasiyar manzon Allah, wasiyar manzon Allah. To yana da littafin sa, yana da fiqhun sa, yana da komai. Hatta littafin tarihi ma akwai kalamai Imam Ali, komai akwai abubuwan Imam Ali an allafa, an yi ta'alifin, suna nan a yaruka daban, Ingilishi ko ina an ka duba za an buga su da yaruka daban. Ka je ka duba ka gani. Imam Ali ya fi kowa ilimi a cikin sahabban nan, kuma shi kaɗai ne wato ilimin sa ya wanzu. In ka ce yanzu na ina fiqhun Abubakar, yana da shi, ina na Umar. To Imam Ali wannan ilimin nashi ake cewa abi wasiyin da manzo Allah da ya zo, ai shari'ar musulunci ne ka mana. Sannan in mulki ne abun, sai mu ce to ai akwai annabawan da har suka mutu ba su samu mulki ba, sarakunan mulkin zamanin su suke mulki. Sai mu ce to ai tunda annabi bai samu mulki ba, ba annabi ba wannan sarkin. Haba, mu dan buɗe kwakwalwar mu. Allah ya ba mu wannan kwakwalwar ne, tunanin nan, domin mu yi hankali da shi. Matuƙar ka ajiye wannan tunanin naka a gefe, to da kai da dabba da kai da jaki ba ka da bambanci. Sai sama Allah ya buga misali da Banu Isra'ila, yake ce musu kaman jaki ne da littafi a cikin suratul Juma'a. Sahabban da wato rashin aiki da ilimin ake nufi, da rashin amfani da kwakwalwar naka. Da wannan kwakwalwar naka, hankalin da aka baka, an baka ne dan kai tunani. To wajibi ne kuma kai tunanin nan. Rashin yin tunanin cin amanan ƙwaƙwalwa ne. Rashin yin tunani cin amanan ƙwaƙwalwa ne. To ya kamata kakka ci amanan kwakwalwanka, kakka yaudar kanka, kakka zalunci kanka, ka ce wai kai kaga iyayenka suna kan kaza, wanda Allah ya zargi masu yin wani abu, wanda suke cewa qalu nattabi ma alfayna alaihi aba. Don haka ba iyaye ake bi ba, ba malaman unguwa ake bi ba, gaskiya ake bi. Zaka bincika su ina gaskiya take, su waye suke tare da gaskiya, sai ka je ka bi gaskiya, ka riƙe gaskiya domin ka samu tsiranka a gaban Allah. Wannan shine wasiyata, kuma wannan shine saƙona zuwa ga al'ummar musulmai baki ɗaya. Ahmad Salisu Shamardali. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.